لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa, kamar yadda ake kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina tare da babban malami Sheikh Mujtaba Mai Barota, wanda alhamdulillah mun daɗe muna ɗan waya da shi haka akan duk al'amura da suka shafi addinin Musulunci da kuma al'amura da suka shafi wannan musulunci namu mai albarka. Wato mun yi magana da shi tun kwanakin baya akan akwai yiwuwar ya kamata a samu tattaunawa ta ilimi wacce za a dinga fitowa da al'umma abin da ya shige musu duhu akan wata matsala ta addini. To alhamdulillahi, sai gashi alhamdulillahi wannan lokacin ya samu zuwa, duk da cewa malam ɗin daga ƙasa mai tsarki yake, ya je ya gabatar da aikin haji. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa, ya karɓa mana baki ɗaya a cikin dukkanin ayyukanmu. To alhamdulillahi, sai zamana ya bakunce mu a daidai wannan lokaci. Muna garin Kano a babban masallacinmu na markaz ɗinmu na Budairi, wanda insha Allahu za mu gabatar da wannan tattaunawa ce ta addini don fitar wa da mutane abin da yake daidai, abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine ka'ida ta addini. To alhamdulillah, kamar yadda muka gani, za mu tattauna da shi ne akan abin da ya shafi Salatul Fati. Amma ina ganin kafin mu je ga tattauna, malam zai ɗan yi muƙaddima shi ma, sabida ya zama na an yi balansin.
To alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tabbatar da rayuwarmu a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan markazi na Budairu, a wannan ainihin hall mai albarka. Muna gode ma Allah da ya tabbatar da mu a wannan rana mai albarka. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuke gani, gani ga Sheikh Malam Kakisu, wanda yau Allah ya ba mu iko mu zo mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi addini. Abin da Allah gaya mana dama a Qur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To wannan tattaunawa ne za mu yi a bisa fahimta, babu cin mutunci, babu wulakanci. Ita rayuwa addini fahimta ne. Yanzu zai kawo abin da yake ganin a wurin shi ba daidai ba ne, ni kuma a wurina ina ganin wannan abin daidai ne. In ya kawo musamman Salatul Fati lima ugulika, ni aƙida ta ce kuma na yadda da ita, kuma zan yi ƙoƙarin kare ta Ƙur'ani ma da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda kuma maganganun malamai. Saboda haka wannan abin da za mu zauna a kai kenan, domin malam Kaki zuwa daga cikin malamai da yake yawan yin magana akan Salatul Fati. To sai na ce to bari in zo mu zauna dai, ni wannan aƙidar tawa da na yadda da ita matsayin ɗan ɗariƙar Tijjaniya, in zo in ba da kariya gwargwadon abin da na sani. To Allah ya sa mu dace.
To masha
Wannan kenan.
To da farko dai, kamar yadda kowa ya sani, insha Allah za mu shiga a kai tsaye kan mas'alar ita wannan Salatul Fati. Salatul Fati lima ugulika, kamar yadda kowa ya sani, salati ne na ɗariƙar Tijjaniya wanda yana da abubuwa masu tarin yawa. To amma abubuwan da zan takaita da su su ne kamar haka. Tambayoyi ne guda huɗu wanda nake so insha Allahu zan takaita da su ga Malam Mujtaba Mai Barota akan wannan mas'ala ta Salatul Fati lima ugulika. Abu na farko shine, ko sanin kowa ne a cikin Musulunci akwai ibadar da idan ka furta ta a baki kuma ana buƙatar ka ƙudirce ta a cikin zuciyarka, kamar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan ka furta ta a baki, ana buƙatar ka ƙudirce ta a cikin zuciyarka. To ita wannan Salatul Fati lima ugulika, ita ma tana da sharuɗa wanda ake buƙatar duk wanda yake so ya sami lada in ya karanta ta, to ana buƙatar ya ƙudirce waɗannan sharuɗan a cikin zuciyarsa. A cikin sharuɗanta, kamar yadda mai Addurratul Kharida ya kawo, Muhammadin Nazifi, a cikin shafi na 219.
Yake cewa an ya'taqida annahu sallallahu alaihi wa sallama ainu zat. Lallai yana daga cikin sharuɗan wannan Salatul Fati lima ugulika shine ka ƙudirce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ainu zati, ainihin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirru zati wa sirrul mawjudat. To wannan gaba ta farko kenan nake wajjahawa wato Malam Mustapha Mai Barota da ya ba da amsa akan wannan gaba ɗin. Gaba ta biyu, lokaci yayi, to shikenan. To wannan shine gaba ta farko wanda nake so malam ya ba da amsar wannan.
To alhamdulillah, mun ji tambaya da Malam Kakisu yayi gami da Salatul Fati, wanda ina tunanin tattaunawar namu mun yi ne za a yi akan Salatul Fatihi lima ugulika. Sai nake tunanin kamar Malam Kakisu zai karanta Salatul Fati ne ya ce bata inganta ba, kuma a ina aka samo ingancinta. To sai na ji ko Malam Kakisu ya ɗauko daga cikin abin da mutum yake ƙudirce cewa shine sirrin zati ne ko menene, ainihin zati ne kace ko menene?
An ya taqida.
An ya taqida. To an ya taqida Salatal Fati aka ce kuma an ya taqida maza, shine abin da ban fahimta ba.
To Salatul Fati ne.
Yawwa, to sai ka karanta mai sunan Salatul Fati ya fito a ciki, sai in fahimci ibarar me take nufi. Amma an ce sirrin zati, sai na ga kamar ba kan Salatul Fati ake magana ba. Amma yanzu ina so a nuna mun wurin, tunda ban zo da Adduratul Karida ba, kasancewar ina hanya ne zan tafi aikin haji. Lokacin mun so mu gabatar da tattaunawan, Allah bai yi ba, sai ne dan yi photocopy waɗansu abubuwa da zan kafa hujja da su. Na da littattafai ƙwara biyu kawai, kasancewar ba da za in shiga jirgi da littattafai da yawa, kuma ba mu haɗu da Malam Anas ba a lokacin, ballantana in bashi ajiyar littattafai na. Saboda haka ina so Malam Kakisu ya nuna min ainihin zati. Ni dai san a cikin Salatul Fati babu ainihin zati. To ina ainihin zatin take? Shin ana magana akan Salatul Fati ne ko kuma ana magana akan wani abu? Ni dai akan Salatul Fati za mu tattauna yau. Malam Kakisi ya kawo dalilin da ya sa Salatul Fati bata inganta ba, ni kuma in kawo dalilan. Ya ce Salatul Fati ba addini ba ce, ni kuma in ce addini ce. Ya ce Salatul Fati an karanta babu lada, ni kuma in ce in an karanta akwai lada. In kawo maganganun malamai, in kawo kuma abin da ya shafi hadisin manzan, in kawo hadisin manzan Allah akan Salatul Fati, kai ma in kawo Salatul Fatin mani a cikin Alkur'ani.
To malam, wato ga wajen, wato shi yasa farko na yi bayani na ce Salatul Fati tana da faɗi sosai. Idan ka ɗauki Jawahir Ma'ani, za ga abubuwan da aka bata yana da yawa. In ka ɗauki Addurratul Kharida, za ga abubuwan da aka bata yana da yawa. To shi yasa na ce zan mu ɗauki wasu gaɓoɓi wanda suke nuna in dai wannan abun ya tabbata a cikin littattafan nan haka yake, to haramun ne karanta Salatul Fati. To shi yasa nan gashi Muhammadu Nazifi ne yake faɗa, kai ma ya kamata na ba ya ce wa min shuruɗiha ai al-yaqutatul farida. To gashi nan sai ya ce sharaɗi guda 10 ya kawo, sai ya tafi sadisuha an ya ataƙida, lallai mutum ya ƙudirce annahu sallallahu alaihi wasallama ainu zati wa sirru zati wa sirrul mawjudat. To wannan shine da tambayar da na yi.
To alhamdulillah, abin da nake so al'umma ku shaida, wannan shine Addurratul Kharida, sharhi na Quratul Farida na Imam Nazifi. Ni muna magana ne akan Salatul Fati, amma abin da yake rubuce ana magana ne akan Al-Yaqutatul Farida. Abin da ya karanta kenan, Al-Yaqutatul Farida min shuruɗiha, daga cikin sharuɗanta me ai Al-Yaqutatul Farida, ba ai Salatul Fati ba. Ai Al-Yaqutatul Farida, an fahimta ko? Sai ya ce wa qala bikitimaniha ai ash-shuruɗu al-asharatu. Ka fahimta akan me ake magana? Ana magana ne akan Al-Yaqutatul Farida. Ka fahimce ni ko? To amma da yau malam ya nuna mana inda aka ce akan Salatul Fatihi lima ugulika ake magana, cewa an ce ita Salatul Fatihi ita ce ainu zati ko sirrin zati, tun daga littafin Sai mu karanto maganar daga ta zo kamunta, sai mu karanta, sai mu ga menene abin da ake nufi. Ina so malam ya nuna min Salatul Fatihi anan. Anan da ya nuna min Salatul Fatihi in gani.
To, masha To, abin da yake akwai shine, malam mai baro ta, kamar na gaba ka karanta sunayen da ake kiran Salatul Fati da shi ba. Wato Salatul Fati, saboda girman ta fa, tana da sunaye da yawa, tana da sunaye da yawa. Sabida idan ka kalli ainihin sharhi, ya ce wa fadluha yahsulu ma'a shartaini min zaka shaykh duna mainin ثم اعتقاد أنها قد برزت من حضرة الغيب لمن له سرت. To, duk wannan jawabin ya ɗauko shi ne akan Salatul Fati. Yakan wani wajen zai baɗin Salatul Fati, wani wajen zai ce mata aliyaqutatu, wato duk sunanta ne. Duk sunanta ne. Saboda haka wannan sharaɗan dai yana nan akan Salatul Fati ne lima ugulika. Idan ka koma ka bi, za ka ga duk bayanin da yake na Salatul Fati lima ugulika ne. Wannan shi ne.
To, alhamdulillah. Da farko malam Kakis ya ce kamar ban karanta, ban san sunan Salatul Fatihi lima ugulika ba. Ba ban san sunan Salatul Fatihi lima, shi kanshi wannan littafin asalin sunan shi Al-Yaqutatul Farida ne. Littafin kan shi, asalin littafin sharhi ne aka zo aka yi na Addurratul Karida bi sharhi Yaqutatul Farida, sunan littafi ne. An fahimta ko? Yau idan an ce me ma'anar Al-Yaqutatul Farida, shine kadaitaccen diamond, diamond da babu irin shi, shine al-yaqutatu al-farida, kuma kadaitacce. An fahimta ko? To, ni babban abin da nake so wa malam Kakisu shine, shin Salatul Fatih lima ugulika haramun ce tukunna? Sannan abin da na so mu tattauna a kai shine, ni zan tabbatar da Salatul Fatih ma a Qur'ani, zan tabbatar da ita a Qur'ani. Bayan na tabbatar da ita a hadisai, sannan tabbatar da Salatul Fati a wurin malaman addini, duk wanda ya karanta ta yana da lada, kuma tana da cikin salatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma daga zancen cewa ainihin zati ko sunanta ne ko ba sunanta ba ne, ba zan yi musu akan haka ba. An fahimta ko? Ba zan yi musu akan haka ba.
Wala ya hasulu ɗin zuwa ƙarshe kawai, layi ɗaya ne.
A'a, to ai shi yanzu sai ya karanta, shi yanzu sai ya karanta. Malam Anas, ka zauna, shi yanzu ya karanta, ba matsala, ya karanta sai ya fassara. Amma ni yanzu abinda za mu tattauna akan Salatul Fati, ni mai baro da Salatul Fati halal ce, kuma yanzu sai ka ce nace, kuma na ce zan fitar da ita a Qur'ani, sai ka ce min to ka kawo.
To shikenan.
Sai ka ce min ka kawo.
Wato malam, a cikin littattafan ɗariƙa, wannan sunan da na faɗa ana kiran Salatul Fati da shi. Yanzu idan ka kalli a cikin dai shafin da na gaya maka, sai ce wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur illa bi idhnin minni mushafahatan aw bi wasitatin. Kaga yace ma'a shart al-i'tiqadi, ay i'tiqad al-musalli biha ala an-nabi sallallahu, kaga al-musalli mai salati da ita, ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha ita, sai ce ai al-farida, sai ce wahiya Salatul Fatihi lima ugulika. Saboda haka in ka ji suna malaman suna da terminologies yanda suke gaya Salatul Fati, duk ana gaya mata wannan. Shi yasa yanzu nan kaga zai ce ai alfarida, sai ce wahiya Salatul Fatihi lima ugulika ilah, yace fi sahifatin minan nuril azali unzilat maktubatun bi aqlamil qudratil ilahiyya, yace laysat min ta'alifi Zaidin wala Amr. To, wannan shine jawabin da duk malamin ya koro a ciki. Sai ya ce yana daga cikin sharaɗin Salatul Fati sai ka tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ainu zati, wato shine Allah. Wannan shine kawai jawabin da nake so malam ya yi sharhi akan wannan jawabin na abin nan.
Yanzu Ba muna magana akan wahadatul wujudi bane, muna magana ne akan Salatul Fati. In kace zaka buɗe wannan wata ƙofa ce, kuma ita ma a shirye nake, dan ina da A to ai an ce Annabi shine Allah, ai an ce komai Allah kenan.
A ba mu zo ba wahadatul wujud.
Ba wannan babun ba saurara ka ji, ba wannan babun muka buɗe ba, kuma in za mu buɗe shi ma a shirye nake. Amma abin da nake so, inda malam ya karanta gashi bai fassara ba, ni zan fassara. An fahimta ko? Wannan littafin Al-Yaqutatul Farida ne.
Ina ne malam ya karanta? Ya ce
Wala yahsul.
Wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur, wannan falalan ainihin mai falala, wannan falalan abin ambata baya saduwa illa bi izinin minni, sai daga izini daga gare ni, mushafahatan, kai tsaye. An gane ko? Au bi wasiɗatin, ko kuma ta hanyar wani tsani, ma'a sharɗi, tare da wani sharaɗi, al-i'tiqadi, na ƙudircewa, ai i'tiqadil musalli, ƙudircewan shi mai yin salatin, shine fa'ili kenan, biha, da ita. An fahimta ko? Alan nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annaha, lalle ita salatul fati, alfaridatu, ita ce kadaitacciya. Ai larabci ne, an ce alfarida ma'ana ita kadaitacciyar salati ce da ta fi kowace salati falala. Amma a wurin wa? A wurin mutijjanawa. Mu ce ku dole sai kun yadda ba. In kuma kana buƙatar mu gamsar da kai, sai mu faɗa, sai mu tabbatar maka da ainihin hakan a cikin littattafanmu. An fahimta ko? Zancen sai ce wahiya salatul fati lima ugulika, ita ce salatul fati lima ugulika. Banda kokonto akan wannan, dan an kira ta alfaridatu ko an kira ta alyaqutatu, wannan banda kokonto akan wannan. Amma cewa ainu zati, wannan wani topic ne na daban wanda ba na so kuma mu shiga cikin shi, tunda ba akan shi muka za mu tattauna wa malam kake su. Yanzu a wurinka salatul fati haramun ce ko halal ce? Ni sai in tabbatar, kai kuma sai ka kore, ka kawo duk falalan da take da shi. Ka fahimce ni ko? Duk falalan da take da shi ka kawo, amma zancen shiga abin da ya shafi abin da ya shafi Na'am.
Suna da Allah ya saka da alheri. Duk tambayar da ka bujirar, inda dama kamar ƙofa ce dama a kuɗi, ina ji a gabatarwa ma da ya faɗa cewa duk tambayar da aka ga za a iya, ƙofa a buɗe take. To amma tare da haka, don gudun tunzura zuciya,
Ba za a canzara ba wallahi.
Duk gabar da aka yi tambaya, in malam ji ba shi da sha'awar ya ba da amsar ta, kana da yanci ka ce ba za ka amsa ba. A bar ƙofar a buɗe.
A'a, abin da nake so, Malam Anas, abin da nake so akan salatul fati zami yanzu dai akan salatul fati, ni na ce salatul fati halal ce.
To.
Yanzu malam kake su Kana da minti 2, tambaya ta biyu za ka fara.
Ya isa. A ai yayi bayani, yayi a da ya bayanin sa. To yanzu zan dan amsa jawaban bayanin sa, sannan kuma sai da ya to shikenan.
Tunda ba
To alhamdulillah, yan uwa musulmi, kamar yadda muka gani, Malami Barota ya yi jawabi akan wannan amsa da na wannan abu da na bijiran masa. Farko na yi bayani, bayanin da na yi, duk abin da za ka yi shi na ibada yana buƙatar ƙudircewa. Shi yasa su ma masu salatul fati ɗin nan sun sanya mata sharaɗai na karanta ta. Ba wai kawai mutum zai ganta a bakin titi ko ya ji a masallaci an ce ka karanta salatul fati, ka karanta ka samu lada, ba haka ba ne. Dolen dole sai ka bi wannan sharaɗan sannan za ka samu lada. Haka suka faɗa, haka suka faɗa. Sai suka faɗa a cikin sharaɗan ka samu lada na salatul fatihi lima ugulika, sai ka ƙudurce cewa a zuciyarka, sai ka ƙudurce cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne. Wannan shiga shi a rubuce. Waɗannan dalilan da suka kewaye da wasu, shi yasa muke ganin cewa salatul fati ɗin nan karanta ta haramun ne, saboda ƙudurce ka ce manzan Allah Allah ne, wannan kafirci ne. Kaga kenan an yi wa mutum shigo-shigo ba zurfi, ta yanda in ya yadda da salatul fati lima ugulika, to sai a ce to ga sharaɗai, ka yadda da su. Dan kalmar cewa aka yi an ya ataƙida, ya ƙudirce, dole sai ka ƙudirce wannan. To tambaya ta ta biyu, tunda malam ya ce wannan wahdatul wujudi ne, kuma gaskiya ba wahdatul wujudi ba ne, sai dai kawai idan ma ka ɗauke ta wahdatul wujudi, to ai a cikin ma'anonin salatul fati akwai wannan ishara, za mu zo kan wannan. To abu na biyu, dole ne mai karanta salatul fati ya ƙudirce an yi ataki da annaha min kalamin lahi ta'ala, cewa wannan salatul fati lima ugulika zance ne na Allah, kamar yadda Alƙur'ani yake zance na Allah, ta zamto zance ce na Allah. Wannan shi ma ina buƙatar malam ya tattauna mun akan wannan matsalar. In duk ta bi ke.
Karanta wurin.
A ciki yake faɗi, yake bayani cewa Yana daga cikin sharaɗan wannan Salatul Fati lima ugulika cewa yi man lam ya'taqid annaha min kalamillahi la yasihhu lahu thawabul madhkuru fiha, ya'ani Salatul Fati lima ugulika. Dole ka kudirce Salatul Fati lima ugulika zance ne na Allah. Sai ma ya ce duk wanda bai kudirta cewa annaha min kalamin lahi, cewa zancen Allah ce, la yasihhu lahu thawabul madhkuru fiha. Ladan da aka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, a ina ne ake cewa ana samun an karanta Salatul Fati, in baka yadda zancen Allah ba ce, to kwata-kwata ba za ka samu wannan ladan ba, bai inganta ma ka samu ladan ba. To kaga wannan babban abu ne wannan shi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah yan uwa, da farko kamun in zo kan wannan nukudan, dama ina so in ji Malam Kakisu ya ce Salatul Fati haramun ce, bai inganta a karanta ta ba. To alhamdulillah yan uwa, ni kuma yanzu zan fitar da Salatul Fati a cikin Alkur'ani tukunna, mu tabbatar da cewa akwai Salatul Fati a Qur'ani.
Na'am.
Eh, zan fitar da Salatul Fati a Qur'ani, sannan in fitar da ita a hadisi, sannan cewa maganar Allah ce. A'a, ba zai fita a topic ba, ai Salatul Fati ake magana.
Zai Salatul Fati yake.
Allah subhanahu wata'ala, a Salatul Fati ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, in kai naƙali kenan. In kuma ka karanta shi da tanwini zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ita ce Salatul Fati. Allahumma, Allah yana gaya mana Qur'ani, qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, salli ala wa salli alaihim inna salawatika sakanun lahum, ala wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq, sayyidina wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, na fansurna alal qaumil kafirin. Al-Fatihi, suratul Fatiha, inna fatahna laka fatahan mubina, lima uglika wa gallaqat al-abwab wa qalat hayta lak, qala ma'azallah. Wal khatimi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Lima sabaqa fasabiqati sabaqa, nasirul haqqi bil haqqi, nasirul haqqi fama lahu min quwwatin wala nasir, al haqqi bil haqqi wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal, nasirul haqqi wal hadi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wa ala alihi wa ala ali Yaquba, salamun ala ali Yasin, haqqa qadarihi wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wa ma qadarullaha haqqa qadarihi iz qalu ma anzala ala basharin min shay, wa miqdarihi al-azim, ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Azim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Anan muka samu Salatul Fatiha cikin Alqur'ani. A hadisi kisa muka ce Salatul Fati halacce mu a wurin mu, in bata halatta a wurin ku ba mun samu ta cikin Alqur'ani. A hadisi kuma Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin cikin Suratul Ahzab, a ƙarƙashin fassaran inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya kawo wannan hadisin da malamai suka rawaito shi a cikin littattafai da ma'anoni da ruwaya guda biyu Salatul Fati. Wa qad zakara hadhihi sigata adadun min al ulama, hakika sun ambaci wannan sigan adadin jama'a na malamai fi kutubi salawati, a cikin littattafan salati na annabi, wa hiya qaribatun fi alfaziha, a lafazinta tana kusa min Salatul Fatihi al mashhurati, tana kusa da lafazin Salatul Fati wacce take shahararra inda Tijaniya, a wurin Tijjanawa, ma'a ziyarati, tare da ƙarin Allahumma ij'al shara'ifa salawatika. Ga ta nan za mu karanta Salatul Fati daga Imam Ali, kuma Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Amma na yi bayani akwai bambancin lafuzza da harfa. Allahumma ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika Wa tara'ufi tahiyyatika ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima uglika wal katimi lima sabaka wal muqlinul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To da wannan ne mu 'yan Tijjaniya muke da itikadin wannan hanya ta farko da muka samu Salatul Fati a Qur'ani. Mun yadda da Salatul Fati hadisi wannan muke da suna salatun manzon Allah ce. Sannan muna da hanya ta biyu, shine ta wahayin ilhama. An samo Salatul Fati da waccan sigar ita kuma ta wahayi na ilhama. Wahayin ilhama kuma babu wahayi li ilhamati maftuhun ila yawmil qiyama. Ƙofar babu wahayi na ilhama buɗaɗɗe ne har zuwa ran tashin alkiyama. An samo wannan Salatul Fati daga Imamul Bakari, ya shiga yana yin halwa, ya roƙi Allah subhanahu wataala, ka bani wani salati mai ɗimbin falala. Malam, sai ga wata takarda daga sama ta haske, daga sama ta haske kawai ta faɗo gaban Muhammad Bakari. Mu mun yadda a cikinta akwai rubutun Salatul Fatihi lima ugulika. To wannan ita ce hanya ta biyu da nake so nima in jefa tambaya wa malam. Shin a samu takarda ko wani abu ya sako daga sama ta hanyar wahayin ilhama, akwai shi a addinin Musulunci ko babu shi? Akwai shi a addinin Musulunci ko babu? Kuma hakan ya inganta, ba wahayin annabta ba, wahayin ilhama, akwai shi a addinin Musulunci ko babu? In akwai, malam ya tabbatar. In babu, malam ya kore, shikenan. Amma ni yanzu na kawo Salatul Fati a Qur'ani, na kawo Salatul Fati a hadisi, amma zancen maganan falalanta da itikadi, wannan abu ne wani abu mai faɗi wanda ba ɗaya daga cikin falalolin da zan karyata. Sannan magana ta ƙarshe akan da ya ce wa sirrin zati, ai an ci shine ainihin Allah, babu inda aka rubuta ana. Da kuma magana da ya ce ai min kalamillah, daman ai salatun manzo Allah sallallahu ba magana ba ne da Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ai magana ce ta Allah ya ce amma annabi salati. Shine abin da ake nufi min kalamillah, magana ce ta Allah ya ce amma annabi salati. Amma ba ana nufin ita Salatul Fatin wahayi ce ta ilhama daga Allah ya saukar wa manzan Allah ba, ba haka ake nufi ba. Da saboda haka in mintuka na yayi sun cika, ina buƙata malam Kaki su sai ya bani amsan tambaya ta ni ma kamun ya wuce gaba ko.
To masha Allah, alhamdulillah. Wato Malam Mustapha dai ka saukan mun daga kan topic da saboda amsar da na mika maka gaskiya ba ita ka tattauna ba. Ka tafi nemo Salatul Fati a cikin Alkur'ani. To alhamdulillah, ni da na ji ka ce za ka nemo Salatul Fati a cikin Alkur'ani, kawai na tsaya na ji wata aya da za ka jawo, sai na ji kana zuwa kana tsuntsunto daga ayoyi kalimat kana har hada su.
A'a, to amma dai a Qur'ani na haɗa ku.
Abin da ya bani dariya, sai na ji kana tsuntsunto. Eh, to na
wato kaga mala Anas ma daga mu hannu haka, wato na yi
Farko abin da nake buƙata, wato wannan tsuntsuntowar da kai, gaskiya ba a taba tabbatar da wani salati ko wani zikiri a Musulunci da wannan hanyar ba. Ba a taba yi ba tun da ake a duniya, ba a taba yi ba. Kuma babu wani malami duk rauninsa da ya taba cewa za a iya tsinto wani abu a cikin Alkur'ani sai a tabbatar da shi. In haka ne, to duk abin da aka faɗa na zagin Allah ma, na shirka da Allah, wanda duk mun ittifaƙi shirka ne, za a iya tsinto shi a cikin Alkur'ani. In dai kalimat ne za a faɗa, za a tsinto shi. Dalilin Iblis da yake da shi na abautata wa wani Allah, sai a tsinto shi a cikin Alkur'ani, a ce a haɗa a ce abautata wa wani Allah. Saboda haka ba a haka a cikin abin nan. Wannan shine wato abu na biyu. Ka kawo salatin Sayyidina Ali, wanda wannan salatin da ka kawo na Sayyidina Ali a cikin Jawahirul Ma'ani kakaf, na yi maka tahaddi, ita ta zo da Salatul Fati, babu inda aka kawo wannan shine inda aka samu Salatul Fati. Babu inda aka kawo cewa asalinta ta Sayyidina Ali ce. Balma idan ka ce asalinta ta Sayyidina Ali ce, to ka karyata wannan littafin, ka karyata Shehu Tijjani.
Sannan kuma wannan hadisin da ka kawo kace Ibn Kasir ya kawo, hadisin bai inganta ba. Saboda haka ba nan nake so mu tafi ba. Ni da abin da nake so mu je mu dawo kan topic ɗinmu, cewa Salatul Fati annaha min kalamin lahi, baka kawo dalili wanda yake nuna zancen Allah ba ce, baka kawo dalili da ya nuna haka ba. Saboda ya yi magana wahayul ilham. To magana na wahayul ilham, cewa wahayinta aka yi na ilhami, to kaga wannan yana buƙatar ka ɗauko littafin hadisi ka kawo dalili inda ya nuna cewa wahayinta aka yi na ilhami ga shi Muhammadu Bakari, kuma har ta zama kuma zancen Allah. Idan aka ce zancen Allah abu ne babba, aka ce wannan abin zance ne na Allah, babban abu ne, yana buƙatar a jinjina shi. Shi yasa idan muka kalli Alƙur'ani ana ce masa zancen Allah ne, hadisul qudsi ana jingina shi zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga ana bambance hadisul qudsi da hadisi wanda yake ba wanda yake qudsi ba. Duk abin da yake zancen Allah, kana so ka ce harfan bi harfin zance ne na Allah, wannan ba wanda ya samu wannan siffar sai Alƙur'ani. Saboda haka nan ma kaga baka kawo dalili wanda yake nuna wannan zai zama zance ne na Allah ba. Amma su sun faɗa a nan cewa dole sai ka ƙudirce kamar yadda Alƙur'ani yake zancen Allah, ita ma zancen Allah ce. Wannan shine dalilan da suka kawo wanda zai nuna ya cika. To wannan shine zai nuna cewa dalilan da ka kawo gaskiya baka kawo gamsassun dalilai wanda suka nuna cewa za a iya kallon Salatul Fati a matsayin zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine. Sannan a minti 5 ina zan je kan na kan To bayan ya kawo maganar wahayi ne na ilhami, cewa wahayi na ilhami to zai zama kamar zancen Allah ne. Abinda zan miƙa masa tambaya in ya zo, shin akwai waɗanda aka samu cewa a cikin Alƙur'ani sun samu wahayi na ilhami? Ina aka ce wahayin ilham, ba nan nake so mu shiga ba, shi ma yana da ta'arifinsa, wanda Salatul Fati ɗin nan ba wahayi ce na ilhami ba. A yanda take a jikin nan ba wahayi ce na ilhami ba. Cewa aka yi mala'ika ya kawo ta fi sahifatin minan nuri, kuma an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Kaga ba ilhami ba ne. In aka ce ilhami,
An ce min sahifatin nuri, haske, ba ƙudura ba, haske, haske.
To a ce aka ce fi sahifatin minan nuri, an kawo ta a takarda ta haske, kuma an rubuta ta da alƙalamin ƙudura. Ita wannan Salatul Fati lima ugulika. To tunda ba ma nan ne nake tambaya ba, nan kawai na yi hashiya ne na baka amsa akan wannan. To wannan a ta'arifin wahayin ilham ba za ka sa shi wahayi na ilhami ba, sai dai in kana so ka kaucewa.
In abu ya zo a takarda daga sama ba za a sa shi ba.
Ba za a cewa mala'ika ya kawo wa mutum abu bi wasitati mala'ika. Duk wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ya zo ne ta hanyar mala'ika Jibrilu. Ba kuma wanda ya taɓa faɗan wahayin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wahayi ne na ilhami, ba na ilhami ba ne. Wahayi ne wanda yake na zahiri wanda ake wa annabawa. Saboda haka su ma sun nassanta a nan wajen mala'ika ne ya kawo ta. Saboda haka ba shi da bambanci da kawo Alkur'ani.
Karanta bai inda aka ce mala'ika ne, inda aka ce mala'ika ne.
A cikin Jawahirul Ma'ani akwai, ba na so mu tafi wannan.
A'a, to ai sai ka karanta. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil. Tunda ka ce mala'ika ne, za mu zo kan mala'ikan ma, amma ka karanta, sai ka karanta. Ai magana ni yanzu duk abin da za mu yi da kai zan buɗe littafi in karanta, kai ma sai ka karanta mun in gani, sai ka karanta mun.
Kaga
Anas, ka bar shi mana. A'a. In za ka shigo, ka shigo a yi da kai, ka bar shi.
A'a, ai ba shi yana
Ka bari, muna tattaunawa da malam Kaki, tattaunawa ne ta fahimta.
Ai ni Kaga abin nan ɗina duk ba wa'annan ba ne.
To yanzu ka riƙe mai lokacin shi.
Amma cewa Ya ka ji mana.
Allah. Malam Anas, riƙe mai lokacin shi. A'a, ka riƙe mai lokacin shi.
Cewa mala'ika ne ya kawo ta, ka gane ko?
Sura minti ɗaya. Sura minti ɗaya. Da a riƙe mai lokacin shi, ni kamun ka dubo sai na ba da amsa, maimakon lokacin ya zama ya yi wasting.
Lokacin sama ya ci.
To alhamdulillah. To abin da nake so ku fuskanta al'umma, ni na ce Salatul Fati kai tsaye an samo ta ta hanyoyi biyu. Ta hanya ta farko na fata na kawo Qur'ani, sannan kuma na kawo hadisi ko? Hanya ta biyu na ce ta takaddan, hanya ta biyu na ce ta sauko ne, an fahimta ko? Daga sama ko? Na faɗa ai ko ban faɗa ba? Kuma wannan shine itikadinmu. Amma akwai wahayul ilham, akwai wahayul nubuwa. Yanzu misali mamar Annabi Musa, wa wahana ila ummi Musa an ardi'ihi, mun yi wahayi zuwa ga maman Annabi Musa ke shayar da shi. Wannan wahayin waye zo mata da wahayin? Waye sanar da ita wahayin? In mala'ika ya sanar da ita wahayin, sai ya zama wahayi ne na annabta. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakizi min aljibali buyuta wa min ash-shajari. Kudan zuma ma Allah ya mai wahayi. Ana yin wahayi na ilhama, kuma na ce kofan wahayin ilhama buɗe yake ila yawmil qiyama. To bari in tabbatar maka, malam Kakisi, cewa takadda Allah yakan iya aiko mala'ika ya sauko da takadda daga sama.
Dauri na ne yanzu.
A'a, ba da tafi na ya tafi ɗinka ya ƙare. Yanzu zan tabbatar maka da shi a cikin littafi, sai ka kore. Eh, zan tabbatar maka yanzu. Ga wannan littafin di, sunan littafin nan Tarikul Kulafa na al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Tarikul Kulafa kowa ya san shi, gashi. To bari in tabbatar maka da wannan. Idan ka duba Umar bin Abdul Aziz, kowa duk wanda ke mu da muke da'irar Ahlus Sunna wal Jama'a mun san aikin da Umar bin Abdul Aziz yayi. Tabi'i ne mai adalci. Yadda kaga Sayyidina Umar yake adali, haka ainihin Umar bin Abdul Aziz ya gabatar da adalci a dauran shugabancinsa. Saboda tsabagen adalcin da ya yi ne, gashi zikiru mardihi wa wafatihi, ambatan rashin lafiyarsa da kuma wafatinsa. A wannan wuri an ya mutu, an zo ana rufe shi. Wa qala Yusuf bin Mahik, Yusuf dan Mahik ya ce, bainama nahnu nusawwi turab, yayin da muke daidaita ƙasa, ala kabri Umar bin Abdul Aziz. Ka duba ka gani malam. Gashi ala kabri Umar bin Abdul Aziz, akan kabarin Umar dan Abdul Aziz, istaqadha alaina kitabu waraqin minas sama'i fihi, sai ga wata takarda tana sakkowa daga sama. A cikin takardan an rubuta bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jiki. A cikin takardar daga sama, amanun minallahi, aminci ne daga Allah. Takardar daga wa take? Daga Allah. Li Umar bin Abdul Aziz minan nari, cewa Umar dan Abdul Aziz ba ainihin dan wuta ba ne, ta faɗo kan kabarin. Ga sha rubuce kuma daga Allah. Cewa abu daga Allah yake bai nuna cewa ana ta mana. Anas, kai shiru mana. In zaka shigo kuma ka shigo mana. A'a. Muna tattaunawa da malam Kaki, tattaunawa ce ta fahimta ta cikin raha. Ka bar shi ya faɗa fahimta, shi faɗa fahimta ta.
Ya na so da daga sarrafa.
A'a, kakka sa baki, kai shiru, ba sai ka sa baki ba. Ka bari malam Anas ya kai shiru. An fahimta ko?
Za a zo daurin ku, za ku yi tambayoyi.
An fahimta ko? To yanzu wannan yana nuna cewa wahayi ne na annabta, wahayi ne na abin nan? A'a, akwai wahayi na ilhama. Abin da za ka yi ka tabbatar mana da babu shine ka kore, ka kore, ka ce babu shi, ka kawo nassi kai ma da zai kora babu shi. An fahimta ko? Da zai kora cewa babu shi. Sannan Salatul Fati tabbatanta da cewa salatin manzon Allah ce in an karanta ma da Allah ne minti 10, saura minti 2. Tabbatan Salatul Fati cewa in an karanta ana samun lada. Jagororin nan namu
Daure ai ba ma a zo daurin minti 10 yanzu.
Ja.
10 farko malam Kaki su yayi ya kare ai da minti 3 ne.
To ba damuwa, to ba damuwa. To yanzu dai a bani minti ɗin ƙara wannan sai zo. Jagororinmu Ahmad bin Hanbali, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Malik, Duka wa'ina kai har Ibnu Taymiyya yana da salatin da yake yi ma banda salatul Ibrahimiyya, wanda wannan salatin daga ɓangaren shi ne. To ba zan fita akan topic ba ne. Shin a kaddar salatul fati kirkiro ta Shehu Tijjani yayi, alfazin malamai suka ce ake dubawa, in dai babu suka ga manzo Allah, in kai zaka samu lada. Haka malamai suka ce. Gashi zan karanta salatul Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana da, shine Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, yana da salati nashi wanda da kanshi yake, wanda ba daga manzo Allah ya samo ba. Kana ya kulu Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu, kama zakara wa zakiruna, kamar yadda masu ambato suka ambace shi. Wa salli ala Muhammadin, ka yi salati a bisa annabi Muhammadu, kullama gafala an zikirihil gafil, tun lokacin da rafkanannu suka rafkana ga ambatansa. Waye wannan? Imamu Shafi'i. Kuma wannan salati ne ba daga Qur'ani ko daga hadisi ba. An fahimta ko? Sannan bacin shi akwai ainihin Abdulsalam bin Mashishi, shi ma ya salatin da yake wa annabi, kuma malamai sun salatin duk sun inganta, kuma ba daga Alqur'ani suke ba, ba daga hadisi suke ba. Salatin shine Allahumma salli ala man minhu in shaqatil asraru wa falaqatil anwaru. To ga sunan dai malamai ne da dama iri-iri, kala-kala, wanda har Ibn Taymiyya zan zo in kawo salatin da yake yi ba salatin Ibrahimiyya ba. Ko malamai sun tabbatar da cewa in dai salatin annabi ya kuɓuta daga lafuza waɗanda ya tabbata daga lafuza masu kyau, in an yi za a samu lada. Ballantana salatul fati, Allahumma salli ala, Allah ka yi salati a bisa sayyidina shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu, al-fatihi lima ugulika, mabudin abin da aka kulle, wal khatim lima sabaga, cikamakin wanda suka gargaya su ne annabawa, nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, wal hadi, mai shiryarwa, ila siratikal mustaqim, zuwa hanyar kamar daidaiciya, wa ala alihi, salatin har da alayen manzon Allah, haqqa qadarihi, gwargwadon girman manzon Allah zaka yi salatin a wurinka, wa miqdaril azim, da kuma darajar manzon Allah mai girma. Ina wani abu wanda yake mara kyau a cikin salatul fati? Alfazu sahiha.
To.
Yanzu a ka'ida gaskiya dauri ya kare, sai dai wata lokuta.
Eh, to amma dole sai na ba da amsa wannan jawaban.
Ba sai mun yi In dauri ya
Dauri ya kare ai. Dauri ya kare.
Eh, amma ina da bayanai a ina da kuma a ɗazu ya yi min tahaddi, ya kamata na ba da amsar ta.
To ai ka san mintunan mu 50 ne. Shine abin da muka tsara. Yanzu minti nawa muka yi? A 50.
Sauran minti 8.
To yanzu ka minti 4, in yi minti 4, ka yi tahaddin ka ta minti 4, za mu sa lokaci mu dawo mu sake zama, Malam Anas.
Wato abubuwan ne abu.
Malam kake so da karkarewa ka da komai, yanzu kai kana da minti 5, Malam Mustapha zai samu minti 5.
Kalas, yayi.
A ba sai mun yi tafaki.
A yayi.
Malam Kakisu zai bayani minti 5 yanzu nasa, in yana da ƙalubale ko me zai minti 5.
Gara a bani yawwa.
Ya faɗa. Malam Mustapha yana da minti 2 ne ya amsa shi. Malam Mustapha za a ba shi minti 5 ya yi sardin abin da zai yi. Malam Kakisu minti 2 ya amsa shi ko ya mai zai shi ba shi ke.
Minti bakwai bakwai kenan. Kalas, yayi, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato bayanin da Malam Mustapha yayi daidai suna wajen topic din da nake so na dora shi akai.
To Malam Kaki, sai ina jin ka.
Amma dai ɗazu akwai maganar da na yi, tunda ta fito daga bakina, ya ce tana ina a littafi. To ni na yi mamaki da shi zai faɗi wannan maganar ya ce tana ina, kuma na san ya santa. Ya duba cikin Jawahirul Ma'ani, Darul Fikir, shafi na 58, gashi nan yana faɗa yake cewa salatul fati lima ugulika, ya ce fa'atahul malak bi hadhihi salat maktubatun fi sahifatin minan nuri. Kaga mala'ika nan ma gashi a nan wajen, in ka duba Addurratul Kharida ya kawo, yake cewa fa'atahul malak bi hadhihi salat maktubatun fi sahifatin minan nuri. Kaga mala'ika ne. Sannan abu na biyu, idan mala'ika ya zo maka da abu daga wajen Allah, shi yake nuna ka yaɗa wa mutane, kuma su ma wahayi ne ka isarwa ga jama'a. Amma babu inda aka ce wahayi na ilhama idan aka yi maka shi kuma yana zama ibada, babu inda aka faɗa ka. Saboda haka idan ka dage salatul fati wahayi ce na ilhama, to kamar kana gaya wa Tijjanawa su daina karanta ta, ba ibada ba ce.
Yanzu ka kawo misalin wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Wannan wahayi na ilhama da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa, wannan abin da aka yi mata wahayi ta je ta aikata, bai zama ibada ba. Inda ya zama ibada, da sai ya zama duk wanda ya haifi ɗa yana jin tsoron wani abu dangane da ɗan, to je kaga hurga shi cikin kogi, ibada ce ta isar da wannan saƙon. To kaga kenan idan ka ɗauki Salatul Fati ka kai ta wahayi na ilhama, to ka haramta wa Tijjanawa karanta ta gaba ɗaya. Shi yasa abin da nake na bahar da kai, ka yi ƙoƙari kai sauri ka janye wannan maganar. Magana ce mai girma, kar ka sa ta a wahayi na ilhama, ka batta yanda suka rubuta, suka karanta ta, suka faɗe ta. Wannan shine abu na biyu wanda nake so na bijirwa da Malam Mai Barota, ko ya san cewa Salatul Fati ɗin nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci manzan Allah subhanahu cewa Shehu Tijjani kai, Shehu Tijjani ya faɗa yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shi duk abin da zai fuskanci Allah na roƙo, kada ya fuskanci Allah da asma'ullahi husna, sai dai da Salatul Fati lima ugulika. Ya hana shi, haka ya faɗa. Gashi a cikin Ifadatul Ahmadiyya, in ka duba shafi na 134, ya ce na hani sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane ni ani tawajjuhi bil asma'i, cewa kada na fuskanci Allah wajen roƙo da sunayen Allah kyawawa. Allah ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'i. Umarni ne na Alqur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a addu'o'insa yana addu'o'i da asma'ullahi husna, yana addu'o'i da asma'ullahi husna, amma shi sai ya ce manzan Allah ya hana shi kada ya roki Allah da asma'ullahi husna. Wa amarani, sai ya ce min bitawajjuhi, idan zan yi roƙo na yi da Salatul Fati lima ugulika. Sannan kuma a cikin wannan littafi yake cewa la tazkuran asma'a dhil jalali ligardin yaqudu lil wabali. Yace lokaci na yayi.
Yayi, lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci.
To ai gaba ce. Fa hasbuna dhikru Salatul Fati fi salamatu li kulli sabihin.
To bani.
Wannan shi ma yana cikin abin nan, wannan littafin ya kuta wannan littafin.
Ifadatul Ahmadiyya.
Ifadatul Ahmadiyya. Tsaya na buɗo maka, tsaya na buɗo maka.
A'a, ka bani nan ɗin ma da ka karanta.
A'a, tsaya na buɗo maka, ai buɗo maka zan.
A'a, yanzu ka bani shi a nan ɗin da ka karanta. Abin da ka karanta nan ka bani mana.
Ai
Yanzu ba karantawa kai a nan ba, ka bani mana.
A'a, wannan ai wannan wanda ne yau gashi nan. La tazkuran asma'a dhil jalali ligardin yaqudu lil wabali fa hasbuna dhikru salatil fati fiha salamatu li kulli sabihin fiha al amanu li jami'in nas wa abshir abshir wa bashir duna iltibas.
To na ji. To yanzu ba wannan din fara karanta wannan tukunna wanda kai. To yanzu nan kai, yanzu nan kake son fara karantawa?
Shine dai abin da na rubuta ne.
To da ya ce zan karanta wannan ma ina zuwa isa. Da ya ce Shehu Tijjani ya ce la tazkuranna asma'a zil jalali. Ka san bana son rinka magana girmama girmama juna a ce wai za a yi gyaran nahawu ko me, don mun wuce wannan. Na daina ma ni ina mu'amala da mutum ko za yi mun ce wai sai a yi gyaran nahawu ko me da sauransu. Ka fahimce ni ko? Wa qalla man yakalu min afatin nahawi ko? To duk mu bar wannan. La tazkuranna, kada ka ambaci asma'a zil jalali, sunayen Allah Maɗaukaki mai girman daraja. Sai ya kawo lamu shar'i, sai ce ligardin, da wata manufa, da wani nufi, da wata buƙata.
Ya ƙudi lil wabali, zai ja ka zuwa ga halaka. Abin da Shehu da yake nufi, kada ka ɗauki sunan Allah mai girma ka ɗauki ka yi wurdi da shi don cutar da wani bawan Allah. Ko saurara ka ji mana. A'a, saurara mana ka ji.
To, ba.
Ligardin, da wata manufa, fassara ta farko kenan. Ligardin, don wani abin duniya, domin shi sunan Allah, an fahimta ko, ya fi ƙarfin ka ɗauke shi da wata manufa. Sai ya ce fa hasbuna zikiru salatul fati, ambatan salatul fati ta ishe mu. Saboda me? In ka ɗauki sunan Allah da wata manufa na cutarwa, kai wurdin ya ƙaharu don ka dandama wani mutumi, to ya kudu dilwa ba zai kai ka zuwa ga halaka ne kai kanka. Ka ɗauki sunan Allah amma baka yi aiki da shi a hanyar da ta dace ba. Shi da abin da Shehu Tijjani yake nufi. To maimakon ka ɗauka abin da zai je kai ka zuwa ga halaka da bala'i, to gara kai ta salatin manzala, kai ta samu lada. Fa hasbuna salatul fati. Ba za mu ɗauki sunan Allah da wata manufa ta cutarwa ko ta yin firaku ko ta koran wani ba. Salatul fati ta ishe mu. Wannan kenan. Ba ni ɗayan nukuɗan.
Tana gaban ka.
Ƙarshen
Nahani.
To wannan magana nahani sallallahu alaihi wasallam an tawajjihi bil asma'i. Eh, annabi ya hana ni in fuskanci yin addu'o'i da sunayen Allah domin cutar da wani. Fassarar wannan magana ce ai. An fahimta ko? Wa amarani bi tawajjihi bi salatul fati, ya umarce ni in takar salatul fati domin ita in ina yi lada zan ka samu. Amma na ɗauke sunaye irin su ya kan hau, irin su sunaye, in je ina yin auradai akan wani bawan Allah da in cutar da shi, to ai zan kai kaina zuwa ga halaka ne. Gara in riƙe salatin annabi in tai. Wannan shine ma'anar magana. Malam Kaki su, Allah ya sa mu dace.
To ni zan ɗan yi gyara akan fassara.
A'a, ai yanzu time ya ƙare, ka bari sai wani lokaci. Time ya ƙare, ba gyaran da zaka Time ya ƙare.
Da ina da gyara akan fassara.
Time ya ƙare.
Saboda fassara ce an ɗan yi min dungushi akan
A'a, ba wani dungushi.
A'a, ai akwai guda ɗaya, akwai guda ɗaya.
A'a, ai yanzu time, ni kaga daga Saudiya na dawo, time ya riga ya ƙure.
To ba
Ko bacci ba mu yi ba, ka san a jirgin ba, ko bacci ba mu yi ba, tunda dai mun sa time mu bar shi haka.
Ya wuce gida kawai.
Eh, da Allah ya saka da alheri.
Amma amma.
Wato gaskiya ina godiya ga shi Malam Mujtaba yanda ya ziyarce mu. Ita kanta wannan ziyarar wani abu ne na daban, kuma Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ita wannan tattaunawar gashi yadda aka yi ta cikin raha da jin daɗi, kuma abin da ake buƙata dama a tattaunawa ta musulunci shine kamar yadda Malam Mujtaban ya kawo aya farkon zaman mu, yace fa in tanaza'tum fi shay'in, yace farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Duk lokacin da kuka yi saɓani akan wani abu, to kun maida shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana zuwa ga littafin Allah, zuwa ga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, dan in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. To alhamdulillah, kowa ya ji yadda muka bujuro waɗannan ke tattaunawar, kuma insha Allahu mutane za su sami wannan jawabi ko kuma wannan kilif na bidiyo din na wannan tattaunawar da muka yi. Kusan mun samu minti 50 da wani abu da wasu abubuwa muna tattaunawa, duk da cewa yana kan hanya, amma ya daure an yi wannan zama din, alhamdulillah. Kuma muna yi masa fatan Allah ya kai shi gida lafiya, kuma abin da aka yi na aiki na ibada Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana baki ɗaya.
To alhamdulillah yan uwa, wannan shine tattaunawa na addini. Malam Anas mun daɗe muna wayar shi, malam Kaki su ma muna waya mai zumunci. Duk wani abu da zai faru a media, mu dukan mu musulmai ne. Yanzu in da muka je aikin hajji, ba bambance dan izala, dan ɗarika, kai har shi, amma ba a hana su su je su yi ibadan su a cikin ɗakin Allah. To magana in akwai wani rashin fahimta, irin wannan zaman shi zai sa mu fahimci junanmu, kar mu maida abu cin mutunci ko zagi tsakanin ɗan izala da ɗan izala ko ɗan salafiya da ɗan salafiya. In In akwai wata rashin fahimta duk tsakanin su masu zuwa sun tattauna, ba komai ba ne. Kamar yadda muka ga Baffa Hotoro ya zauna da wani makwabci na wake, sun zo su zauna ɗin nan na Kaduna. Kaga an zauna ba matsala ba ne. Haka na tsakanin ɗan ɗariƙa ma da ɗan ɗariƙa, ko Tijjaniya ko Kadiriya, ba da cin mutunci akan wata matsala, ba matsala ba ne. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.